Ina ta kiran ka ba za ka ansa mun ba.
Wannan kuma kiran karnuka ba.
Kiran karnuka.
A to suna na kai miji dai. In dai kina son lahira ki ba ma sayawa.
To da Allah jira, ni ba nan ba ne. Kunun aya ne. Ka ɗauka ka tafi talla.
Eh?
Eh. Kunu ne gashi nan dan ba zai baka zo ka kwanta min a ɗaki kawai kai sheme mai ba sana'a. Ni ba zan iya ba. Dole ne in koya maka sana'a. Kunun aya ne gashi nan ₦30, ₦20, ₦50, ka ɗauka. Ka tafi ka je ka siyar min da shi.
Wallahi kai da hanya.
Kai ya tsage. Talla sai ka je ta wallahi kuma ka ɗauka ka fara talla tun daga nan in ji.
Ba ruwanki da lafiya ta.
Ba ka je ka siyar min, kuɗi nake nema. Kuɗi nake so. Ka ɗauka ya Allah malam. Ka tsaya ka damu wani salo-salo, ka ɗauka ka tafi ka je ka siyar, kuma duk inda ka san za ka je ka siyar shi, ni dai sai ka siyar, kuɗi na nake so. Tun daga nan ka fara tallar kunun inji. Ɗauki.
Menene a ciki?
Kunun aya ne, ₦50, ₦30, ₦20.
Me zan ce?
Me za ka ce? Ai ka bi ni ka fara tallatin daga nan inji.
Gaskiya kin gama da gaye. Wallahi.
Ya Allah malam ka wuce.
A sai kunun ame zaki cakwai kwai cakwai kwai.
Alhamdulillah.
Lafiya lau. Zuwa ne dai dan Allah a yafe mu abubuwan da ne muku, dan Allah ku haƙuri ku yafe mu.
Ina abin da ya kuma faru?
Eh, abubuwan da ne muku dai na rashin jin daɗi da kuma abubuwan da ne muku wanda ba ku ji daɗinsa ba. Dan yana ɗaya daga cikin abin da ya jefa na a wannan masifa, dan Allah ku haƙuri ku yafe ni.
Haka ne. Ibro dama ai wannan rana dama ita ake kira. Iyaye dama ba su da wani fata ga ɗansu illa dama a ce yau Allah ya shirye shi. Tun da har muka yi maka ka zo kuma ka zo ka nemi gafara. To ni dai ta ɓangare na gafarta ma duniya da lahira. Amma ban san mahaifiyarka ba.
Na gode. Na gode.
Ba mai gida, ai ka san dama ni tsakanina da shi ni ba da matsala da shi. Tunda hannunka bai taɓa riɓewa kayan ke kayar ba.
Haka ne.
Wannan rana dama ita muke fata.
Madalla.
Alhamdulillah, ba abin da za mu ce da Allah sai godiya.
Shirya.
Ubangiji Allah ya ƙara shige mana gaba. Wannan abu ya yi daɗi, Allah ya taimaka. Hakan da kai ya yi daidai, kuma mun gode wa Allah domin shi ne majibincin al'amuranmu.
Alhamdulillah.
Ita ma kuma zan je in same ta, zan mata nasiya.
Yawwa. Yawwa.
Ubangiji Allah ya sa yadda kai ma ka ɗauka, ita ma ta ɗauka.
Yawwa.
Allah shi ma albarka.
Za a ɗebo ruwa ne?
Bai kare ba.
To shi ke.
In ne wanka an gani mamaki zai kawo ni.
Ka gani ko? Ka gani?
Har a lokacin shi ya baki sani ba kai na tafarfasa yake.
Habawa. In na ce mai gida ya haƙuri, sai ka ji kamar na yafa ma wuta.
In ya ɓata mu. In ya ɓata mu ba na daurewa. Wallahi.
To ai duk wanda ka ji ya ce haƙuri bai mai rana ba, to wallahi bai yi shi da yawa ba.
Ya fitina Allah mutu ba ni ma in banda dai zancen baya baya da amfani da na kai kwalli Lagos. Ni abin da na in an ce zan shari'a.
Awo, ashe mai gida ka ce hanya turba gida take bi.
Na sai ka ce ana ma abin da shi ne kawai.
Aha, haba ko da na je. To ni dai Allah ya taimake ni. Zafinka da kake ɗauka ban ɗauka ba. Allah kuma ya taimake mu da ranmu gashi mun gani.
Haka ne.
Dama wannan addu'ar na yi ta na ce in Allah ya yarda sai ka samu kwanciyar hankali da wannan yaron.
Alhamdulillah.
To ka gani kuma Allah ya amsa mana.
Alhamdulillah. To mun gode Allah.
Ba abin da za mu ce da Allah sai godiya.
Alhamdulillah.
Amin wa alaikum salam.
Mai gida,
Na?
dama zuwa ne in nemi yafiya a wajenka a kan duk abubuwan da na yi maka. Na san ban kyauta, amma don Allah, don Annabi, ka yafe min. Na gane kurena ka da gafararka.
Ba komai, ba komai. Ai shi Allah maji roƙo ne. Ni ma na riƙe carbin da nan da kika na yi ba abin da nake istighfar nake. Wato duk waɗannan matsalolin ba laifin ki ba ne, laifi na ne. Na farko ni ma ban kyautata iyayena ba, to dole in samu damuwa. Amma daga baya da na gane kuma irin azabar da na shiga da masifar da na shiga, na koma na dai na rasa na nima na ba su haƙuri, na ce su yafe mu.
Haka ne.
Abin da ne musu baya da ana su yafe mu, suka yafe mu. Daga nan duk daga inda suka ce sun yafe mu. Wallahi tallahi har yanzu ban samu wata damuwa a zuciyata ba, kuma ban rasa ba, ban kuma samu damuwa ba.
Gaskiya ne, ai mai gida bin iyaye ba ƙaramin abu ba.
Wallahi. Na ai bin iyaye Gaskiya wanda bai bi iyayensa ba to bai more wa rayuwarsa ba.
Allah Allah ya fi mana.
Amin, amin. Na yafe miki wallahi. Na yafe miki. Eh. Tunda wani ne ya kamata in yafe miki, wani kuwa sai Allah ne zai yafe miki.
Yo wannan ai kai ya rage wa ko? Wannan damuwar ka ce ai. In kana da ɗaya yayi menene wannan kai ka sani.
To shikenan.
Bari na gaya ma.
To.
Kana ji na baba?
Ina jin ka.
Ba yacce za a yi. Ni a rayuwa hankali bai zo ya saman dan kansa ya kwankwasan ƙofa a gida ya ce shine hankali. Sannan na yi shi. Sai ran da nutsuwa ta zo dan kanta ta risina min ta saduda, sai na saduda na bita.
Akwai lokacin da. To.
Amma in ba haka ba, ba yacce za a yi, sai dai a ƙyale ni ran da duniya ta sanar da ni ta nuna min ita ce duniya sai na saduda.
Za ka.
Lissafi kuma idan ba a lissafa ba na ci mas, ba zan yi hankali ba.
Dai duniya ka kiyaye kanka.
Maganar manya kake? Yanzu ma a gida su na baro na gama musu kashedi.
Ba su ba tarbiyya ba.
Eh?
Ba su ba tarbiyya ba.
Haka ne.
Eh.
To daga rahin tarbiyyar sai me?
Kai asara.
Daga asarar sai me?
Ka zama dabba kawai.
Daga dabba sai me?
Shi ke kuma kai asara.
To daga asarar sai me?
Ni kuma ai ba ka da amfani kuma ka zama shi kenan ka mutu ba ka da amfani.
To daga rahin amfanin sai me? To a daga bas ɗin sai me?
Shi kenan ba ka da amfani. Dabba ta fi ka.
To dabban ma tana da rana tunda ana yanka a ci.
To shi kenan. Duniya ce kai hankali.
A? Kai, ku ‘yan iska! Ku ‘yan iska! Kai ‘yan iska! A? ‘Yan iska ya aka yi?
Wannan waye ne yake mana wannan kira?
Ya aka yi? ‘Yan iska ya aka yi ne? Ga ɗan uwanku, ɗan iska. Taba nake nema a gurin ku wiwi akwai, na san kuma za a samu tunda na san kayan ta kuci.
Kai wiwon kake so zaka tambaye mu da irin wannan gadara, ka san ko mu suwaye kuwa?
To ku suwaye? Kai, ni kuka mara? Wallahi kashin ku ya bushe. Sai na nuna muku ku ƙananan 'yan daba ne. Sai na nuna muku ku ƙananan 'yan zara ne.
Kai ka saurara, mu kaya ba za ta ci a mu ba, amma Allah ya dara kuma ya ci kaya mu kuma mu cinye shi. Ka iya takun ka, yanzu za mu haɗa ma jini da majina a nan wajen.
A dabawa kuka yankawa kuka sara.
Aminu Baban Jafar.
Kai, a daba ina ka je kai daba?
Waruru.
A warura waye kai a 'yan daba? A rijiyar lemowa kai je ka yanka? Wa ka tafi ka je ka yanka a adakawa? Wa ka shiga malafa ka je ka yanka?
Kai ka mana.
To tun daga malafa, adakawa, zage, ƙofar Nasarawa ba wanda bai san ni ba wajen shi iskanci. Mu muke zuwa 'yan sanda su koro mu mu shiga cikin ruwa suna harbin mu muna zagin 'yan sanda, ba ma shakkar su. Kowa ya riga ya san mu saboda mu aka je aka yi police station
Kala.
a Nasarawa. Kowa ya sani. Sai na nuna muku nan ni ko a gidanmu ba ma na jin magana kowa. Cikakken tantiri ne ni, cikakken watsatse ne ni, tunda ban ji magana a gidanmu ba.
Tur da kai ta inda ba za ka yi nasara ba kenan. Ko mu muna kallon girman iyayen wasu, ballantana namu. Shila annan gayan sai mun ja ma kunne wallahi.
Zan nuna muku rashin mutunci yanzu.
Kai ka saurara, rantsatsen mara kunya ne ni, amma kullum sai ne abin da iyayena su samu albarka, don haka na yi lasti. Yanzu za mu nuna ma rashin bin maganar iyaye ko menene. Shi sa na yi lasti.
Yasa ka bar gemunka kamar jelar tsatso.
Raina mana hankali a nan wajen. Mana hankali ne.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Zo mu yake.
Wayo Allah na, la ilaha illallah. Wayo, la ilaha illallah. Wayo Allah, wayo. Dan Allah zoran.
Me ya same ka?
Taimaka min za ka yi. Wallahi wasu ne suka zo suka sabauta ni, suka lahanta ni.
Me kai musu?
Allah shi ya san karatun bebe.
Ni dai daga tambaya shi kenan sai cibi ya zama ƙari.
Ai tun da ka ganka anan akan ƙasa an zubar da kai, to wallahi baka da amfani a gurin mutane. Wallahi amfanin ka ne kare, akwai abin tsiyar da kake shukawa. Tun da kaga duk ba wanda ya zo saurare ka, wallahi sai dai kai ta zama a nan gurin. Ba abin da zaka amfana wa mutane, shi yasa aka yadda kai. Sai dai shara kuma kai ta yi a haka. Kalli jini, kalli jini a hannunka, an daddoke ka, kalli jikinka. To ina jin ka gama amfani kenan, baka da wani amfani. Wallahi ba abin arziki kake yi ba.
La ilaha illallah. Baba, Baba don Allah, don Allah taimake ni, ka taimake ni, ka taimake ni, ka taimake ni.
Lafiya.
Baba ka taimake ni don Allah. Ka je gidanmu, ka je ka ce wa babanmu an kashe ni.
Ka ga irinta. Da ne da gobe sauran zuwa gare ta. Kuma kowa da kyau ya ga da kyau. Abin da ake gaya maka kenan. Ba ka ganin girman iyayenka. Yanzu wannan kaɗan ka gani wallahi.
Banda tone-tone idan ana cin ɓaure
To.
ba a ƙwaƙwalar cikinsa baba.
To shi kenan. To yanzu ka ga dai ni yanzu. Kai da ka suka yi? To abin da za ka yi. Zan taimaka maka. Ai ɗan kowa ne.
Eh.
Ina zuwa. Zan je in same shi yanzu ba su a ɗauke ka.
Don Allah ko amalanke a nemo a ɗauke ni a kai ni.
Za a samu baro.
La ilaha illallah. Wayo, ka gaya babanmu. Ka gaya babanmu mutuwa zan yi. Allah ya sa in je lahira salin alin. Allah, Allah ka sa in je lahira salin alin. Na tabka tsiya. Allah, Allah ka sa in je lahira salin alin.